Idan aka tambayi ɗalibi aka ce masa, idan ka zama shugaban ƙasa, mene ne kake tunanin za ka fi ba da muhimmanci ko kuma fifiko a kai wa al'ummarka? Ko kuma a ce a yanzu haka kwatsam sai ka ga ka zama rago, me kake tunanin za ka yi cikin wannan lokaci da aka ɗiba maka na kasancewa a matsayinka na rago kafin ka dawo ɗan Adam? Ko a ce kai ne ga ka namiji, sai a ce to za a maida ka mace na kwana 3, yaya za ka gudanar da rayuwarka cikin wannan kwanaki ukun a matsayinka na mace? Ko kuma ita mace a maida ta namiji, a ce to a cikin kwanaki 3 za ta dawo macenta, wasu abubuwa za ta aiwatar a rayuwanta domin jin cewa ashe ta taɓa gudanar da rayuwa a matsayin namiji? Ko kuma a ce me ke sa iyaye su kasance masu tsaurarawa a kan ‘ya'ya mata wajen tarbiyya ko kula bisa ‘ya'ya maza? Wato sukan jawo ‘ya'ya mata a jika ganin cewa ba su sake su sakaka kamar dabbobi ba, ‘ya'ya maza kuma sai a ga kamar an sake su kamar dabbobi. Me ya sa haka? To a nan sai ka gudanar da bincike ka kawo dalilan da kake tunanin ya sa iyaye suke kasancewa masu tsanani wajen kula da tarbiyya a kan ‘ya'ya mata bisa ‘ya'ya maza a gida. Ko kuma a ce mene ne abin sha'awa a kallon ƙwallon ƙafa? To ire-iren waɗannan da sauransu duka insha'i ne na mayarwa da ake buƙatar ɗalibi ya binciko dalili, ya kawo dalla-dalla bisa tsari na gabatarwa da gangar jiki da kuma kammalawa. A nan zan dakata cikin wannan shirin, mu haɗu a darasi na gaba, tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. Naku Yakubu Muhammad Harun. Na gode.